Ce akwai wani abu da suke kira ta'abirin ru'ya bididdi wal maqlub, wato fassarar mafalki da canza zahirin shi zuwa ga kishiya. An san ai murmushi asalin shi farin ciki, sai a ce to mi a kishiyar shi, sai a ce baƙin ciki.
Baƙin ciki. Awo.
To shi na sai suka ce to da murmushi da kuka idan an ga ana yin su, to abu guda aka so a lura, ya an kai su. Shi murmushi shi da ka gane shi alheri ne, don haka mafalkinta ya nuna cewa farin ciki ne za ta yi. Shi yasa za ta jaye.
Wannan tsangwamar da ka samu.
Shi yasa wani daga cikin manyan malamai na fassara mafalki yana cewa wal ibtisamu wal buka afrahu wa in ala dajiji fal atarahu. Yace wal ibtisamu wal buka, murmushi da kuka cikin kwana, afrahu zuwa farin ciki ne. Yace wa in ala dajiji, in ko an ga sautin kuka ya ɗaukaka, kaga kenan bai yi magana ibtisami ba, murmushin kukan na yaka son ya faɗi ƙa'idar da aka so a lura ga kukan, don shi murmushin bai da illa ga kowane fanni, Amma kukan shi adda wata illa, to sai ya ɗauke shi sai ya ce wa in ala dajiji fal atarahu, in ko sautin kuka ya ɗaukaka fal atarahu, baƙin ciki ne.
Awo. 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 Kowane hali. Asha.
To don haka ita nata ya nuna wannan damuwar da take taka fuskanta, Allah zai kuranye mata wannan.
To masha Allah malam. Wannan ta ce ina gaida malam, don Allah ina son malam ya fassara mini mafarki na. Mace ce mata aure, wato ni mace ce mata aure. Na yi mafarkin ina cin dabino mai yawa kuma ina da ciki a halin yanzu ma na kusa haihuwa.
To Allah da za ta haihu lahiya lau.
To.
Da ba don tana da ciki ba, in ta ga ta ci dabino mai yawa ga halin yanzu, ba can dore ba, dore kan an ga mutum na cin dabino wani lokaci su ce samun ilimi ne mai yawa domin himman mutanen dori ilimi. A wani lokaci kuma sai su ce kuɗi ne za ka samu.
To.
Amma ita tunda tana da ciki yanzu ya nuna cikin ba zai bata matsala ba in za ta haihuwa, domin wacce kissa da Allah maɗauki sarki ya umarci Maryam alaihi salam da yake ce mata wa khuzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu ilayki rutaban janiya.
Haka shi.
To Ubangiji ya umarce ta da ta girgiza iccen dabino ya faɗo ta ɗauka ta ci. Dan me? Malamai na tafsiri suka ce dalili don tana cikin halin naƙuda, in ta ci dabinon nan za ta samu sauƙin wannan naƙudar. Shi yasa ma wasu malamai wani lokaci suna umarni in mace tana gab da haihuwa tana naƙuda a bata dabino ta ci, don akwai manufar da Ubangiji ya ce ta ci wannan dabinon.
Gaskiya.
Don haka Allah da ya nuna za ta haihu lafiya lau.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ina maka barka da zuwa, ni ɗan kasuwa ne. Na yi mafarkin kusa masu yawa a cikin shagona, don Allah a fassara mini.
To shi kan gaskiya ya tsare shagon.
To.
Ana jin tsoron kilan ɓarayi.
To.
Don malaman fassara mafarki sun ce kusa ɓarayi ne.
To.
Sai ko in ka gane su daban-daban, ka ga kala, wanga baƙi, wanga fari, wanga ƙasa-ƙasa. To in ka gane,
To kaga bai rubuta haka nan mako. Shi ce ɗaya kusa masu yawa.
to in dai haka nan ɗaya gane su bisa ga siffar su da suke, to ana nuna mai ya tsare shago ne, ana so a yi wani abu.
To.
Amma in ya gane su da kaloli, ya nuna kwanaki ne kawai, al'ayyamu wal layali.
To. Wannan ta ce salamu alaikum RTV, ni budurwa ce daga nan Sokoto. Na yi mafarkin ranar Juma'a. Na yi mafarkin ranar Juma'a ana sallar Juma'a tare da ni har aka kammala. Aka kammala sallah.
Ita mata aure ta ce ana sallar juma'a.
Budurwa ta.
Da budurwa.
Eh, ta ce ta yi mafarkin sai ga ta cikin masallaci ina sallar Juma'a tare da ita, kuma har an ka sallah bai tare da ita lahiya lau.
To ita in akwai wata buƙata da ta buwaye ta, to in Allah da an nuna mata cewa nan buƙatar za ta biya. In kuma al'amuran mutum sun ka taɓarɓare mishi, sun ka lalace, mafalkin ranar juma'a ko sallar juma'a, to ya nuna cewa al'amuran za su haɗu. Domin ba mu kai ga wannan sashen ba, amma dai in muna ta za mu iya mu kai ga su malaman fassarar mafalki sun ce ana kula da abin da ya shafi luga ta larabci. Bayan sun ce a ƙur'ani shi za a mai don maƙarhi sosai, duk abin da ka faɗi na mafalkinka a fara diba ƙur'ani. Na biyu sai a koma ma sunna hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku sai a koma ma waƙoƙin larabawa. Na huɗu sai a koma ma luga. To wannan ga luga Wani lokaci za ka faɗi mafalki, a diba duk ƙa'idodin ba a samu ba, sai a koma ga lugar wannan lafazi. Aljumu'a, ranar juma'a, abinda ake an ambace ta juma'a ne domin lijtima'in nasi fihi, domin haɗuwar mutane cikin wannan yini. To shi na sai malaman fassara mafalki suka ce to in al'amarin mutum ya lalace, kamar mutum ya zo ya ce na ina cikin damuwa, shi yasa muka cewa mutum ya rubuto abin da yake ciki.
Gaskiya.
Ya ce ina cikin damuwa, kasuwanci na taɓarɓare, amma na yi mafalki ana sallar juma'a.
Awo. Awo.
To kakka tafi ko ina, kawai kai amfani da luga kalmar juma'a mai take nufi.
Awo.
Haɗuwar al'amura, haɗuwar mutane wuri guda, sai ka ce al'amuranka Allah zai daidaita masu.
Awo.
Su malaman fassara mafalki sun tafi haka.
Mm.
In ko buƙata gare ce ina da buƙata, ina ta addu'a, sai ni mafalkin gani na ta na sallar juma'a, sai ka ce to buƙatar ka Allah ya amshe ta, domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa cikin juma'a akwai wani yini, cikin ranar juma'a akwai wani yini, amma da hannu ne yana nuna wurin nan ɗan cito ne.
Mm. Mm.
Wasu malamai sun ce bai wuce minti 5 ba. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yayi daidai da wannan sa'ad ya roki Allah, ya ce komai ka roki Allah ya baka. To shine sai su malaman fasara mafarki suka ce in kana da buƙata sai a koma ga afdaliya fada'il na ranar juma'a. In baka da buƙata, al'amuranka sun ka lalace, sai ka koma ga ma'ana al-lughawiyya na ranar juma'a.
Mm. Mm. Mm.
Eh.